Ranar malamai ta duniya, inda mutane da dama suka bayyana ra'ayinsu da wannan rana da ta zo da kuma yadda ta zo malamai, da kira-kira da gwamnati da a dubi halin da malamai suke ciki a Najeriya.
To, ni sunana Honorable Badamasi Musa Abdullahi. To, alhamdulillah, wannan rana ta malamai rana ce mai ɗimbin tarihi, mai kuma mahimmanci ga malamai da ɗalibai gaba ɗaya.
Ga dai kaɗan daga cikin tattaunawa da muka yi da su.
Amma ni abin da nake kira da gwamnatinmu ta Najeriya da ta jihar Kano shine cewa malamai dai su ne ginshiƙin tarbiyyar al'umma. Amma sai mutum ya samu nutsuwa, ya samu abinci, ya samu sutura, ya samu gun da zai kwanta cikin wajen kwanciyar hankali, sannan zai zo ya ba wa 'ya'yan wayansu ɗalibai karatu da tarbiyya da kulawa. Amma malamanmu
Da farko suna.
A sunana Murtala Hamza Idris, Director.
To ga shi ranar malamai ta duniya, ya ka kalli wannan rana matsayin ku na ɗalibai?
To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Na ji daɗi ƙwarar da gaske, kuma malamai kusan zan iya cewa iyayenmu ne, su ne gayin bayan al'umma. Amma a yanayin yadda nake ganin gwamnati ya kamata su duba yanayin da malamai suke a ciki a yanzu, shine ya kawo kaga ilimi ya samu naƙasu a Najeriya. Gaskiya ya kamata a duba welfare su da kulawar su, a duba gidajen da wajen kwanciyar su da wajen abin hawan su da abin da za su ci su sha da samu nutsuwa, domin malami sai ya samu nutsuwa zai ba da ilimi yadda ya kamata.
A suna.
Sunana Bashir.
To ga shi an yi ranar malamai ta duniya, a matsayin ku wanda kuke ɗalibai a wannan ƙasa ta Najeriya, a me za ku bayyana yadda halin da malamai suka tsinci kansu a Najeriya?
To, abin da za mu iya cewa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin din harkar ilimi a ƙasar nan ta taɓarɓare. Waɗanda Allah ya ɗora musu nauyi su kula da abubuwan ƙasa, su ba ta wannan suke ba, ta me za su samu kawai su da iyalansu.
To yanzu ga shi malamai yau ranar su ce, ya kuka kalli wannan rana ta su, ta zo musu da kyau fa?
Ka ba ta zo da kyau ba, domin majority mafi yawa duk babu albashi a ƙasar gaba ɗaya. To kaga ina malami zai ji daɗi?
Da farko suna.
Sunana Alhaji Dauda Garba Raula.
To gashi ranar malamai ta duniya wanda aka yi bukunkuna a wanda ake biki a wannan lokaci. A ya ku kalli wannan ranar da malamai kan tsinci kansu a Najeriya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan rana ta ranar malamai ta duniya, a duk ɗan Najeriya wanda ya san me ike ya san ta zo ba wa Najeriya daidai ba, domin a wannan lokacin harkar ilimi a Najeriya ta lalace, duk university ga su a rufe, 'ya'yanmu duk suna gida, ba abun da yake damun mutane. Abun ma mamaki muke yi da yanda farshe-farshe yake fitowa daga jami'an gwamnatin tarayya, yanda suka yi watsi riƙa sakai na kashi da harkar ilimi, wanda duk duniya, duk wasu ƙasa da ci gaba a duniya, ilimi shine a gabanta. Fasantin ma da aka ce a ba ilimi 40% a duk bajet da ake yi a duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito da shi, Najeriya ba taɓa yi ba, ba a ma yi.
To amma suna ganin kamar ita ASUU ce ta kangare, ta ƙi ta bi abin da gwamnati take so a bukatunta.
To ni ba zan yadda da wannan kalma ba, domin kana faɗa wannan kalma kana goyon bayan tsarin gwamnatin tarayya, domin ba wata gwamnati da ta san me take da za a yi wata 7 ko wata 8 jami'u a rufe, kuma majority jami'in nan abubuwan da su ASUU suke rigima a kansu sun faɗa ɓaro-ɓaro a kan kayayyakin koya da koyo da koyewa ne bayan haƙƙinsu da suke bi da ba a biya.
To yanzu
Kuma abin da ya jawo wannan, saboda majority wanda suke da ruwa da tsaki akan harkar tafi da ƙasar nan da harkar ilimi, 'ya'yansu a waje suke karatu, shi ya jawo haka.
to ranka daɗe, ya kake kallon yadda musamman wannan rana ta malamai ta zo malamai?
Eh to, musamman ina tausaya malamanmu na jami'a da yanda suke, domin a kwanan nan ma aka ce wasu malamai a Akwa Ibom da Cross River rashin abinci da rashin kyakkyawan maganin asibiti da ya jawo har malamai guda 10 sun mutu, wanda kwanan nan har da gidajen rediyon naku wannan sun watsa wannan. Na je a kafofin watsa labarai cewa malamai 10 ne suka mutu, dalilin mutuwarsu rashin abinci da rashin kyakkyawan yanayi na lafiya, wanda rashin karɓar kuɗin haƙƙinsu ne ya jawo wannan. Kaga mutum ya dage akan wannan, to dole idan mutum ya san me yake, kaga mutum ya ina goyon bayan gwamnati akan wannan haƙƙin malaman na jami'a, to bai san me yake ba.
To godiya muke.
Na gode ne, assalamu alaikum.